Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser zaka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Niger. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama.
Me ya same ki?
Masoyi tsautsayi ne.
Kina asibitin yanzu?
Eh.
Wannan zuwa.
To shikenan masoyi.
Gayan nan da ta yi text ya kira, so na kai mata sun yi waya, amma fa kaga abin da na gani.
Me nake gani? Ga Abala na gani.
Shi kuwa. Hai!
Anya Abala kuwa?
Kaga, Truecaller ba zai yi ƙarya ba. Sannan lokacin da ya kira ni kafin in kai mata wayan, bai yadda ita bace sai da na kai mata.
Hello Sa'idu, ya kai? Kwantar da hankalinku. Ku sa ido yadda ya kamata, yanzu nan zan turo muku da backup. Kada ku yi wasa kuma kar ku yarda da kowa. Hello officer. Ki maza maza ku shigo yanzu nan, yanzu nan.
Fa ta faru ta ƙare, ta cika ta yi damu, kuma suna can sun yi kuri sun tane hanyar, suna kiran gidan tsakiya ya cika, sun liƙe taɓukar ta ƙare. Hadari fa a gabas, mai hankali ya duba yamma.
Kai ka sani ba na fitowa a maida ni.
Na ji wannan. Baka ce komai ba. Baka ce komai ba fa. Baka ce komai ba.
Idan an guje wa yaɗan wake, yaryaɗi ya fi shi kamu. Da wanda ya baza koma, da wanda ya sa ƙalli, duk suna kwaikwayar tarko ne. Kar ka manta, barginmu na ruwa.
Dole mai gora ya kula dalilanmu. Mugun dawa.
To jama'a, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ina muku barka da zuwa wannan muhimmin taro. Taron da muka yi wa lakabi da iwa kanka.
Kafin a yi maka ba?
Eh. Kowa ya san me ya tara mu, don haka takaitaccen magana za mu yi yanzu.
Gaskiya.
Me ya tara mu yanzu kashi na biyu.
Gaskiya ne.
Kamar da na faɗa a baya, mutanen da muka yi ta rigima a kansu a kan harkokin siyasa ba su damu da abin da ya dame mu ba.
Ba abin da ya dame su.
Abin da ya dame su shi suka damu da shi.
Gaskiya ne.
To mu kuma yanzu mun shirya za mu yi wa kanmu gata da kanmu da taimakon Allah.
Insha Allah.
Allah ya
Insha Allah. Insha Allah.
Yawwa, saboda haka yanzu za mu je ofishin mai girma kwamishinan 'yan sanda.
Na'am.
Za mu gaya masa duk yadda muka yi da yaran nan. Mun waye gari mun ga takarda an liƙe.
Za su zo.
To mu ma mun liƙe mun aje, sun sake rubutowa sun kafe sun gaya mana tasu da'awar. To yanzu muna gaya wa shi shugaban 'yan sanda idan zai iya ɗaukar mataki haka muka fi so.
Gaskiya ne.
Idan hakan zai wahala to ya ba mu izini, za mu ɗau mataki da kanmu kawai.
Za mu ɗauki
Gaskiya ne.
Yawwa, za mu fito duk a mutu kawai.
Kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To abinda muka shirya za mu rubuta a takarda shine wannan abubuwan da muka yi da su na rubutu da wani ɓangare na abin da ba rubuta aka yi ba.
Na'am.
Amma inda mai wata shawara na ƙari akan abin da za mu faɗa a ofishinsa, tunda kun san ba abu ne da za mu je a yi ta magana kamar gidan biki ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, mutum kaɗan ne za su yi magana, kuma ya kamata mu santa tun a nan.
Gaskiya ne.
Ba sai mun je gabansa wani ya ɓanɓarmar da kuma zai warware mana tufka ba.
Wannan gaskiya ne.
To wanda mai wata
Daman mai girma ciyaman, ai duk abin da za ji irin wannan tsarawa ake, sakatare gashi nan ya rubuta ajandar da in an je abin da za a gaya masa.
Gaskiya ne.
Wannan aka je da ita a rubuce yafi.
Gaskiya ne.
Zai fi ɗauka abin da muhimmanci.
Gaskiya ne. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
So kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, a gurin babban mutum irin commissioner of police abu ne wanda ba kamar zuwa gidan biki ko wani suna ba. Abu ne ake zuwa da tsari, kuma ba zuwa kake kai magana da baki kurum ba. A'a, za a tsara a takarda a rubuce kuma da kyakkyawan tunani da abin da duk ya kamata, kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, already duka an riga an rubuta komai. Abu na biyu da zamu shine wannan takarda da muka rubuta, za mu yi ƙoƙari mu je mu samu wajen inda ake tafin a buga ta.
Da Allah ya haƙuri.
To.
Ana tufka tana warwarewa.
Ya aka yi?
Bawan Allah, me kake sha? Eh?
Abace na ji warinta.
Yanzu kai dan rashin mutunci da rashin kunya ɗin nan mun sani cewa mahaifanka sun mutu.
A ciyaman.
Eh?
Iyayensa ba mutuwa suka yi ba. Karatu aka kawo shi ne nan unguwar.
Ko ba dan nan ba ne?
Ba dan nan unguwar.
Wato kenan saboda baka da kowa a nan kai bako ne, can can ne suke da mutunci inda aka turo ka. Mu nan ba mu da to ko ka ga kimar ko kar ka gani, duk mutanen da suke nan iyayenka ne. Kar ka sake zuwan mana irin wannan wajen kana sha mana. A kanku ne muka shirya wannan taron, kuma za mu fito wallahi sai dai a mutu. Dole sai kun zama nagari na Allah ko ku zama kishiyar na Allah ɗin, shaiɗan da kenan, kuma Allah zai maganin ku.
Baba magani ne amma an daina.
Allah shirya, Allah sau, Allah shirya ciyaman.
To alhamdulillah. To kamar yadda na tsaya a ƙari a kai shine mai girma ciyaman, daga cikin kwamitin da ya kamata a naɗa shine ya kamata a naɗa kwamiti na mutum 5 wanda suke haziƙai.
Ana tufka ta bayana warwarewa. Yawwa, yawwa.
Mu je mu tunkari mai girma kwamishina da wannan takarda tamu, mai masa bayani kuma mu gabatar da wannan takarda. Abinda muka nema idan ya yiwu yadda muka tsara, falla alhamdu.
Wannan shawara
Idan kuma kowace irin amsa dai shi mai girma kwamishina ya ba mu, to sai mu dawo kuma mu ɗora a kanta. Idan kuma da kuskure ciki, jama'a sai ku abin nan.
sai a gyara ba. Wannan yayi.
Haka yayi.
To a jama'a, wajen zaɓar mutanen da za su je,
Na'am.
Na'am.
akwai buƙatar mai la'akari da mutanen da ba su samu dama ba kamar yadda na faɗa.
Gaskiya.
Na'am.
Idan akwai wani mai muƙami a gwamnati wanda ganinsa a cikin abin zai ƙarawa abin muhimmanci, ko da bai zo ba yau, ya kamata a bi shi har gida a sanar da shi kuma ya zama yana ciki.
Na'am. Zai biya ƙara muhimmanci. Insha Allah. Wannan mai girma ciyaman kakka damu, bi izinin lahi za
Gaskiya ne.
To shikenan, yanzu abin da za a yi, ci
mu gaya masa.
Na'am.
gaba da rubutu kawai.
Yau.
To ba komai.
Ka san abubuwan dai ga su nan, ba a samu wani ƙari ba, ba ragi ba ƙari.
Allah.
Gaskiya ne.
Abin da nake so in ƙare muku bayani, duk mutumin da yake da ɗa ko yake da ƙane ko wa wanda yake da alaƙa da wa'annan yaran, to ya sani wallahi wallahi za mu yaƙe shi, za mu yaƙi ɗan.
Na'am. In Allah su yarda wannan kawai ɗamar da muka ɗaura kenan mai girma ciyaman.
Yawwa, yawwa, ni kuma a matsayina ko ɗana ne yake cikin wannan abun, na ba da dama kawai a yaƙe shi.
Gaskiya ne.
Ba ku wannan za mu tsallake.
Yawwa, ba wani wanda za mu ragawa.
In Allah da ba raga ba kuma jin tsoro.
Yawwa.
Kuma wannan magana da mai girma ciyaman ya dukkan ta ga ta na rubuta, kuma da yawun duka kowa ya yarda cewa ko ɗana ko ɗanka ko ɗan ciyaman ko ɗan waye a unguwar nan, idan ya bullo da hanyoyi irin waɗannan marasa kyau, za mu haɗu da ƙarfinmu, ba ni ba, ba ciyaman ba, ba kai ba, ba kowa ba, dukkanmu ne.
Yawwa. Ai kowa da kowa har ma wanda bai zo ba. Insha Allah. Eh. Eh. Dukkanmu ne gaba.
Saboda akwai wani irin munafunci da al'umman muke da shi, idan aka zo aka ce a ce a ciyaman yana jan haushin ɗana, ai baya komai.
Ko in ware in ce ban da
To wannan kowa yanzu da bakinsa da hannunsa gashi nan da an rubuta, kuma kowa zai biya sa hannu, domin za mu gabatar mai girma kwamishina da wannan takarda da sa hannun kowa cewa duk abin da za a yi ba zancen ɗan wane ko ɗan wance ko wane ne, duk wanda ya zami masa.
kowa duk wanda bai zo. Insha Allah. Ko da amincewar kowa.
Unguwa dole da taimakon Allah sai mun dawo da yaran nan kan tafiya mai kyau, kan tafarki madaidaici, unguwarmu ta zama abin misali.
Mu hanya insha Allah. Allah Allah su yarda. Insha Allah.
Saboda haka kowa da hannunsa da sunansa, in ko mutum ya san ba zai iya ba to kar ya sa hannu.
Allah su yarda. Ai ba magana ma, ai dole ma duk wanda ya zo wannan zai abin gyara ne.
To shikenan, to shikenan. Yau.
To a ƙarshe ina so in gaya muku cewa an ce idan an yi iza waƙa sai a yi iza ƙafa.
Na'am. Ayi za kafa insha Allah haka wannan magana.
To za mu bi abin kuma da addu'a. Waɗannan yara 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, jikokinmu ne.
In Allah da. Yawwa haka ne. Allah shirya su.
Za mu saka kwamitin da zai kula da harkar addu'a.
Yawwa.
Allah ya shiryi waɗanda za su shiryu, wanda ba za su shiryu ba Allah kai mana maganin su.
Allah Allah mana maganin su insha Allah wannan shine magana.
Mai girma ciyaman, ga malam liman?
A karamakallahu, ai shi ba shi kaɗai zai yi abin ba.
Ga malam liman? A'a,
Da
Ai tare.
shi abin da ya sa na kawo shi saboda duk wasu alarmomi na unguwan nan da wanda suke lungu ba sa fitowa, ai duk ya fi mu sanin su.
shi da kai da 'yan uwanka.
Mai girma ciyaman.
Babu matsala, ba matsala,
Eh, sai a sa shi ciyaman ɗin kwamitin malamai.
ba matsala insha Allah, ba matsala.
Eh, to shikenan, malima.
To abin da za a yi yanzu, malam sai a yi mana addu'a.
Na'am.
Yaya jiki? Za mu yi miki allurar kashe jiki.
Ai kar ku manta, abinda muka tara fa a zamanmu na ɗaya da na yau ya fi wannan.
Gaskiya haka ne.
Wannan arha ce, wannan abu ne mai sauƙi. Yanzu banda mu, wani al'umma ne kake jin za su ɗauko makami su sari iyayensu da ƙannensu da yayyensu?
Wallahi tallahi.
Ba sai mu wulaƙantattu ba.
Ka gani ba, Allah sauke
Ka gani?
Saura ka
Ba wani kabila ka je ka sara ba, ba wani gari ka je ba, 'yan uwanka ne, yaran ku ɗaya, addinin ku ɗaya, wasu ma da jini.
Ni kira na mai girma ciyaman ga matasanmu ga baki ɗaya, ina fatan kowa na ji.
Kowa ya kasa kunne ji.
Kada wanda ya ɗauki wani abu na faɗa ya je unguwar wasu da zumma ya je ya faɗa da wani.
Ya tada hankalin wasu.
Ko ya tada hankalin wasu.
Yawwa, wannan shine.
Amma duk mara kunyan da ya shigo mana anguwanmu, ya zo ya faɗo zai tada hankalin dattawan da yaranmu.
Dan unguwanmu, Ai maganin sa.
Ku yi maganin sa.
Ai maganin sa duk ku ga musu.
A shirye muke mu goyi bayan ku, ba abin da za a yi.
Kowa.
Kun amince?
Mun amince.
Kun amince?
Mun amince.
Kun amince?
Mun amince da yawun.
Allah ya taimake mu.
A duniya, a duniya, a duniya, sarki na san a duniya, sarki na san a duniya, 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 a duniya.
Zalunci makirci bai ɗorewa, ha'inci jahilci mi dainawa. Kar mu cuci kowa, zuci mi gyarawa, zuci mi gyarawa, mi gyarawa. A duniya waɗansu an salwantar da rayuwa, a duniya waɗansu sun cutar duk da yan uwa, a duniya waɗansu babu na ci ga gishin ruwa, a duniya waɗansu kwana suka yi a damuwa, a duniya waɗansu ga jin daɗi na rayuwa, a duniya komai yayi wanzuwa, a duniya komai yayi batuwa, a duniya malami sai kaga ya ɓoye gaskiya, a duniya lauya sai kaga ya ɓoye gaskiya, a duniya jahilai suke mulkar mu yan uwa, a duniya kuɗi baya so ayi gaskiya, a duniya talaka shi kuma gasan zuciya, a duniya shi ne yaya zami a rayuwa, a duniya shi ne yaya zami a duniya, na ce yaya zami a duniya. A duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
My daughter.
Daddy.
Ashe kina ji na tun da na dawo gida, kuma kin ji ni ina ta bulayin neman ki.
Ina jin motsin ka, Daddy.
Kai. To, Me ya faru da ke? Na ga gaba ɗaya kin canza.
Ba abin da ya same ni, Daddy. Ni dai na san tun da ka tafi na kasa gane makaina.
Amma me yasa baki kira ni kin gaya min ba, ko kuma ki kira doctor ki gaya mishi?
Ban kira ka ba, Daddy.
Ke Zina.
Na?
Yau gaya min, wai me ya haɗa ki da wannan matan ne? Kullum ba kwa samun jituwa, har take jin haushin ki haka.
Daddy, ba wai ba ta so na ba. Ai duk mutumin da zai ɗauki abinci ya baka ka ci, ai yana son ka. Kawai dai ina ga akwai wani abu a ƙasa ne.
Zan bincika, zan kuma gane.
Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka.
Waye wannan kuma?
Wannan shine wanda kake son gani, mai gane ma wancan makahon hanya.
Magatakarda.
Allah shi kama ma sarki, mun karkaɗe mutanen ƙauyen nan gaba ɗaya, mun caje garin babu kowa, kai kaɗai muke jiran ƙarasowarka.
Ya yi kyau. Na zuwa. Yanzu abin da ya rage miki shine ki gano min wurin da yake da kuma yadda za a yi in gan shi.
A duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Welcome, my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lamban wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Ya aka ka zo na?
To ya ba zan zo ba, lahira ce kaɗai.
Sannun ku. Ya jiki?
Da sauƙi.
Ko da abin da kuke da buƙata a yi muku a nan yanzu?
A'a, ba komai.
To ba komai? Allah ƙara sauƙi.
Amin dagi. Yawwa ce. Lahira ce kawai ba zan iya zuwa ba in ana zuwa.
Masoyi.
Maganin ya hakan ta faru?
Lokacin da muke waya da kai, yaya ne ya ƙwace wayan ya fara dukana. Ni kuma na fito daga gidan da gudu.
Da ke
Garin gudu na hau titi ban kula ba mota ta bige ni.
Yau dole sai ya biya wannan dukan da ya yi.
Masoyi. Masoyi yayana ne fa.
Ai shi ne mahaifinki. Allah ya ai na taɓa karya shi ko? Amma bai daina dukan ki ba.
Dai ka yi haƙuri.
Salon a karya ki, ni ko karya ki kai zan aure ki, ni ina da halacci. Amma dai ki dai duba ki da wata matsala darajar ki za ta fi. In sadaki 500 ake biya zan biya, amma in kika karye baban mu ba ta bari in biya kuɗi da yawa akan
Ba abin da zai same ni masoyi.
Ji gaban ki badalla.
Masoyi to ai.
O wasa in ya shigo ba zai taɓa fita ba kuma ba zai sha ba, don ko ma'aikata muna ko ina. Thank you, over.
Lafiya?
Hey, wace ce wannan? Fito! Fito je! Fito, fito! Wannan kashe ta ya kamata ni.
Akan me za a kashe ta? Mu kai ta gaban sarki tukuna.
Idan ta haifa wannan abin da yake cikin cikinta, idan ya tashi za ta ba shi labarin cewar akwai abin da ya taɓa faruwa a baya. Kawo ku sai ya yi ƙiyayya da dangin danginmu.
Mu kai ta gurin sarki, shine zai yanke hukuncin komai.
To shikenan, mu kai ta.
Tashi mu tafi.
Daga kafa.
Mu je mana.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a.
Sani ranki ya daɗe.
Woman leader, woman leader kenan.
Ya ƙoƙari.
Lafiya lau. Ke ce a gidan namu kenan.
Wallahi kuwa. Ina fatan Excellency na nan.
Yana nan mana, woman leader. Bari na miki magana da shi.
Masha Allah. To na gode.
Lafiya masoyi?
Ke. Ke. Kin gane kala da wanda mace za ta rena hankali.
Masoyi, me yake faruwa?
Ni za ki rena hankali? Sorry. Na zaci ki raina mun hankali a kai da ke. Ma'aikata ne sun kewaye ni, na zaci da ke aka haɗa.
Ke lafiya? Me ya faru?
Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
Allah shi kama ma sarki.
Ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
Zauna mana, mu yi magana cikin nutsuwa ko?
Wayyo Allah, ranka ya daɗe, a taimaka min, ba zan iya zama ba.
Ina ɗauke da juna biyu ne, a taimaka min a yi min rai. Ranka shi daɗe.
Magatakarda.
Sarki.
Na ga kamar matan nan ba za ta iya zama ba. Alamu sun nuna cewa kayan da ke jikinta ya yi mata nauyi da yawa. Tunda ba za ta iya zama ba, me zai hana a kwantar da ita kawai?
Wayyo! Ranka ya daɗe, a yi man afuwa, zan iya kwanciya da kaina.
Kaga, ku tafi da ita kawai, ku kwantar da ita a can.
Hajiya, ku je. Allah ya gafarta miki.
Ku je mana.
Sannu ranke daɗe.
Ok. Za ki iya zuwa falon baƙi sai ki jira shi.
To ranke daɗe. Godiya nake. Na bar ki lafiya.
Ki gaida gida.
Wai waye ne? Fito ga kowaye.
Fito ga kowaye. Haka ake yi?
Yi kasa bana.
Ya kuri na ba, ya kuri.
Zauna mana.
Me kake yi a gurin nan?
Gama ka zo ya nan gidanmu ne.
To bari in kai ka gurin mai gidanmu, in ya so sai ya tabbatar ma da me na zo yi. Tashi tsaye.
Tashi mana.
Woman leader.
Sai godiya.
Kina lafiya?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
Lafiya da.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Taron matan nan ga su nan na zo da su, suna ƙofar gida.
Me yasa zaki kawo min su a daidai wannan lokacin? Kin san tafiya ce a gabana, kuma jirgi na ƙarfe 1 ne. So ba zan iya yin meeting ba.
To yanzu ranka ya daɗe, ya zami da su kenan?
Ki har haɗa su gaba ɗaya, dama na ce da ke. In ma list ne na gaba ɗayan su ki yi, ku yi duk maganganun su, ke kuma sai ki kawo min report. Idan akwai sallama sai in sa a baki kuɗi sai ki babba su. Shikenan fa.
To shikenan ranka ya daɗe. Mawaƙa sun kawo CD yana hannuna. Suna kuma buƙatar ganawa da kai.
Ke kike kula da ɓangaren entertainment na wannan tafiyar. Su kansu ba sai sun ganni ba. Dan abin shine idan suka haɗa waƙoƙin nasu gaba ɗaya, kowanne ya kawo, a fitar a je a yi selection mai kyau na yadda za a dinga campaign tare da su, ki saka wadda tafi daɗi daga ƙarshe a dinga sirkawa har zuwa tsakiya. Idan kika tattara wannan gaba ɗaya, su ma duka lissafin kuɗaɗen su sai ki kawo min shi, sai mu ga nawa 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 gaba ɗaya za a ba su. In kuma kuɗin goro za ku ke ga za a iya musu, sai a ba su gaba ɗaya. Menene sai sun zo sun zauna da ni.
Sai godiya. To kuɗin motar matan suna ƙofa gida.
Akwai PA, zan masa magana ya baki kuɗi, kuma ya baki kuɗi ki riƙe har sai na dawo daga Abuja.
To insha Allah. Sai godiya.
Sai godiya.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Sannu.
Daji.
Nina.
Daji.
My daughter.
Ina son mu yi magana.
Ina jinki, ya aka yi?
Kuɗin da ka bani in je in yi sayayya. Na je na yi sayayya amma bai ishe ni ba. Saboda ina so in sayi babban jaka, kayan ba za su shiga gaba ɗaya ba.
Babbar jakar da zake so a saya designer ce?
Dadi, mai kyau ce kawai. Kuma na ma anti magana bata ce min komai ba.
To shikenan. Yanzu kamar nawa ne jakar?
Dadi, kawai babbar jaka mai kyau nake so.
Ke ba ruwanki da wannan kilakilan, ba sai an sai designer ba, kawai dai babbar jaka da za ta rufe asiri ko kaya su shige. Ba damuwa. Yaushe za ku fita ku je kasuwar?
Kamar an jima kaɗan.
An jima ƙarfe nawa?
An jima kawai.
Kin san ba na so dai ki dinga nisa da gida ko? Idan kika fita kar ki sake ki kai awa ɗaya. Kasuwa ki je ki zaɓe zaɓen duk abin da za a siya, kuma ga PA ya ba da kuɗin. Kin ji ko? Daga nan kuma ina za ki je daga kasuwa?
Daga kasuwa ba inda zan je.
Very good. Good girl. Ki dawo gida.
To shikenan.
Ki je ki saya duk abin da kike so ki nuna masa, ko menene nuna. Daddy's girl ce, za a saya. Amma ba na son ki nisa da gida, ba na son kuma ki yawo, kuma get out of trouble. Kin ji?
Na ji daɗi.
Ita kuma anti. Ba shiga cikin.
Wannan kake nema?
Shi ne muke nema wa.
Yanzun nan na gan shi.
A ina kike gan shi ba?
Yana sama ɗaki na huɗu.
Yana sama?
Yana sama.
Ke ce kika gaya musu ko? To ba komai, kin ci darajar tsofanki.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci kora gora kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, Hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure.
Ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke.
Da burinki, da ƙudurinki, da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai!
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Na hau turban son ka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV.
A yanzu haka yana kan YouTube channel ɗinmu a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu akan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa?
Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini wanda za ku san addinin ku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wayannan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku, matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan lamba kamar haka. Muna godiya sosai.
ولا سنتين.